بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم الخميس 6 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1417, wanda ya daidai da 19 ga watan Septemba 1996. Al-Sheikh Al-Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, Allah ya ji kanshi da mahaifan shi da malaman shi da sauran musulmi baki ɗaya, ya ce: Wa hassa Allah fi kitabihi ala tamassuki bi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya kwadaitar a cikin littafin shi cewa a yi riko da sunnar manzon shi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Faqala azza wa jalla, Allah mai buwaya da ɗaukaka ya ce: wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo muku da shi sai ku amsa, abinda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hane ku sai ku hannu. Suratul Hashr aya ta 7. Wa qala azza wa jal, Allah wanda yake da buwaya da ɗaukaka yake: falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna. Masu saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ji tsoron kada wata fitina ta ainihin same su a nan duniya kenan. Ita ce shirka, kamar yadda al-Imam Malik Abu Abdullah Imam Darul Hijra ya fassara, da shi da al-Imam Ahmad Abu Abdullah al-Imam al-Mubajjal, suka ce abin da ake nufi da fitina a cikin wannan aya ita ce ainihin shirka. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce kaza, wana kuma ya ce kaza, sai ka ɗauki maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ka haɗa da ta wani, ka ce za ka yi ƙoƙarin gwadawa sannan ka fitar da wadda tafi ƙarfi, to shikenan ka yi shirka kenan. To shine Allah yake: falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi, masu saba wa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada wata masifa ta same su, ma'ana kada wata fitina ta same su a cikin aqidar su kenan, aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba mai raɗaɗi ta shafe su a ranar alkiyama. Allah kiyaye. Suratul Nuri aya ta 63. Wa qala, Allah madaukakin sarki ya ce: walau rudduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Da a ce da wani labari ya taso ana ta yaɗa shi a cikin gari, to da mutane sun ɗauki wannan labari sun kai shi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa ila ulil amri minhum, da kuma waɗanda suke jagorancin al'amarin musulmi, malamansu da sarakunansu na addinin musulunci, la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, da waɗanda suke tace labarai in sun zo gare su da sun san haƙiƙanin al'amarin. Ma'ana duk sanda wata hayaniya da harguwa ta taso a cikin gari, sai a je a kai wannan hukunci ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idan ba shi da rai, sai a kai wannan hukunci zuwa ga sunnar shi, ko a ɗauki wannan magana a kai ta zuwa ga sarakuna da ke hukunci da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ko malamai waɗanda suke aiki da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. To waɗannan su ne waɗanda in labari ya zo musu suke tsayawa su tace shi. To da in za a kai musu labarai, to da an samu tatacciyar magana wadda take gaskiya a wurinsu. Ma'ana duk sa'an da al'amari ya zo maka na shari'a, ka gwada shi da abin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To menene ya zo daga manzon Allah? Shine Alqur'ani da hadisi. To da za ka gwada wannan abu da waɗannan al'amura, shine Alqur'ani da hadisi, to da ka samu tatacciyar magana wadda take madararta babu ainihin da gwalgwalo cikinta. Wannan aya ta zo cikin Suratul Nisa'i aya ta 83. Wa qala, Allah madaukakin sarki ya ce: wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Duk abin da kuka yi saɓani game da ko menene, to hukuncin shi yana nan a gurin Allah. Ko menene aka yi saɓani, hukuncin shi yana wurin Allah. Suratul Shura aya ta 10. Allah madaukakin sarki ya ce: fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kuna jayayya game da wani abu ko menene, farudduhu ila Allah war rasul, ku koma da wannan abu zuwa ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, za ku samu bayani. Suratul Nisa'i aya ta 59. Ai kitabillahi wa sunnati nabihi sallallahu alaihi wa sallam, Wato littafin Allah da kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan ruwan ayoyi da al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari yake ta yi mana fa, ba komai yasa yake mana ba, dan kadai ya tabbatar maka da cewa Allah ya kwadaitar da mu al'umman musulmi akan mu yi wa manzon shi sallallahu alaihi wasallama biyayya, sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama mu yi riko da ita. To duk sa'an da aka yi riko da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, to za a shiga cikin halin kunci da damuwa. Amma in aka yi haƙuri, sai kaga mutanen da suka yi wannan ainihin shiga halin kunci da damuwa saboda riko da sunna sun samu shiga cikin ainihin wato ahlul ghurba, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake: ba da al-islamu ghariban wa sayaudu ghariba fatuba lil ghuraba'i. Annabi ya ce addinin musulunci ya fara bako, don da can mutane maguzanci tantagarya suke. Manzo Allah ya zo da addinin musulunci. Manzo Allah ya zo da addinin musulunci, to an zo da sabon abu kenan. Sai ɗaiɗaiwa ake samun mutane, ɗaiɗaiku cikin ƙabilu ake samu suke karɓan addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To haka al'amari ya taho har zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya rayu, ana nan a cikin daula ta musulunci, zamanin su Sayyidina Abubakar har zuwa zamanin sauran sahabbai. To sai al'amari ya fara sakwakwacewa, ya fara lalacewa. Al'amari sai ya dawo wa musulmi kuma su da kansu ne in aka zo musu da sunna din sai su ce an zo musu da bakon abu. To shine ba da al-islamu ghariban, musulunci ya fara bako, wasa ya'udu ghariban, kuma zai koma yana bako. To yanzu ana cikin gurba ta addinin musulunci da kuma sunna, ana cikin gurba ta biyu kenan. Don bayan da zamanin da sahabbai suka wuce, to duk wanda ya zo da tantagarya addinin musulunci irin na sahabbai din, sai a ce kuma ya kawo bakon addini. To yanzu kuma an shigo cikin gurba ta biyu, bayan da waɗancan suka yi ƙoƙari suka gyara, mutane suka amince. To da tafiya ta sake tafiya, sai aka sake lalacewa, aka sake koma cikin shirka da bid'a da maguzanci da duk wani saban Allah. To yanzu da aka dawo aka ce kuma ana son sai an gyara, shikenan sai ka ji mutane suna cewa an kawo sabon addini, an kawo bakon addini. Yanzu nan tun shekara aru aru kun taba jin wanda ya ce kaza ba kyau? Kun taba jin wani ya taba kawo kaza? To ai wannan abu da aka kawo sabo ne. To sai Annabi ya ce fatuba lil ghuraba'i, alherin Allah ya kaiwa waɗannan da ake cewa su baki ne. Ko kuma tuba wata bishiya cikin bishiyoyin aljanna, wanda duk bai shiga cikin waɗanda ake zargi da cewa ya kawo sabon addini ba, to ba zai taɓa samun shiga ainihin ya ci wannan bishiya a aljanna ba. Mun fahimci wannan da kyau ko? To Annabi dai yayi addu'a ga waɗanda za su zo su raya sunnar shi, ana ganin su ainihin baki. Sa'an nan sai ainihin Ibn Rajab al-Hanbali ya littafi Kashful Kurba fi wasfi hali ahli al-ghurba, yayi bakin ciki game da bayanin halin da waɗanda ake cewa sun kawo bakon addini suke shiga. Ya tsaya yi bayani ɗaya bayan ɗaya. To a ƙarƙashin wannan in ka duba sai hankalinka ya kwanta. Duk sanda kake addini ka tabbatar daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake, zaka sha zargi, kun kawo sabon addini, kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza, kun ce kaza. To babu laifi, abin da ake so sai kai haƙuri, kar ka faɗi wasu kalmomi munana waɗanda kuma zaka zo ka ɓata aikin da kake yi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, saboda bayan tafiya Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai, mutane sai suka koma aqida ta maguzanci. To yanzu ya dawo yana son ya jaddada wa mutane aqida Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai. To ta iya yiwa a ce Abul Hasan al-Ash'ari ya kawo sabuwar aqida, ya kawo sabon addini, mu ba ma sami ina bi hadha fil millati al-akhirah, wa iyayen addinin iyaye da kakanni ba mu taba jin irin wannan karatun ba. Sai a ce babu laifi, addinin iyaye da kakanni maguzanci ne dama, addinin Allah da manzon Allah shine addinin musulunci. To dan addinin musulunci bai daidai da maguzanci ba, ai babu mamaki, dama musulunci aka ce. Wa qala, Allah madaukakin sarki ya ce, wa ma yantiqu anil hawa, manzon Allah baya magana son zuciya, in huwa illa wahyun yuha, duk abin da yake faɗi wahayi ne aka yi mishi, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alihi. Suratul Najmi aya ta 3 zuwa ta 4. Wa qala, Allah ya ce, kullu qul ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ka faɗa musu cewa wannan alqur'ani ba zai yi in canza shi ne da kaina ba. Wai da aka saukar da alqur'ani ne sai suka ce to in dai da gaske ne to canza mana sannan mu yadda. Sai ce a'a, ai Allah madaukakin sarki ya ce ba zai yi in canza alqur'anin ni da kaina ba, dan dama ba ni na kaga shi ba. In attabi'u illa ma yuha ilayya, babu abin da nake bi sai abin da aka yi min wahayi. Ashahid a cikin wannan aya shine shi kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya farlanta mishi ya bi abin da Allah ya saukan mishi.
To fa nahnu min babi aula, mu muka fi cancanta da a kallafa mana tilas mu bi wannan abin kenan, tunda shi ma wanda aka saukarwa an ce dole ya bi wannan abu, bai isa ya canza ba, da zai ƙara ko ya canza ko ya kawo wani abu daban, shi ma da ba zai ainihin samu da daɗi ba. Mun fahimci wannan ko? Suratu Yunus aya ta 15. Wa qala, Allah madaukakin sarki ya ce, inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Abinda mu'minai na gargari suke faɗi duk lokacin da aka kiraye su zuwa ga Allah da manzon shi, aka ce a zo Allah da manzo su yi hukunci, to mu'minai na gaskiya abin da suke faɗi sai su ce mun ji kuma mun yadda, ba mun ji mun ki yadda ba, mun ji mun yadda kuma za mu aiki da abin, kuma ai aiki da abin a gaskiya. To abin da Allah madaukakin sarki yake so kenan. Mun fahimci wannan da kyau ko? Suratul Nur aya ta 15. Duk sa'an da Allah ya ce ayi kaza, mutane suka ce mun ji kuma mun bi, sai Allah ya ji daɗi, sai ya mutane gafara. Sahabbai aka saukar da shari'a ku bi, ya ce ya manzon Allah wannan abu yayi nauyi kaza kaza, sai manzon Allah ya ce kuna son ku faɗi magana ne irin ta Yahuda da Kiristoci, ku ce sami'ina wa asaina, mun ji amma mun saba. Qulu sami'na wa ata'na, ku ce mun ji kuma mun yi da'a. Suna faɗin haka sai Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minuna. Wannan digirin girmamawa ne sahabbai suka samu fa. Allah ya ce amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi imani da duk abin da Allah ya saukan mishi daga ubangijin shi. Sai Allah ya ce wal mu'minuna, haka mu'mine ma, yadda manzan Allah ya imani haka mu'mine ma. Wanda digiri yafi wannan dan Allah. Sai Allah ya ce kullun qad amana billahi, dukkan su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'minan radiyallahu anhum sun yadda da Allah baki ɗayan su. Wa qalu sami'na wa ata'na, kuma suka ce mun ji kuma mun yi da'a. Shine sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi a ƙarshen suratul Baqara. Dalilin sami'ina wa ata'ana da annabi ya ce wa sahabbai su faɗi, matuƙar manzon Allah ya ce kaza, ko kana jin ba za ka iya ɗauka ba, ka ce sami'ina wa ata'ana, mun ji mun yi da'a, sai Allah ya sauƙaƙe maka abin, sai kaga kafi ƙarfin abin, sai ya yi a wurinka. To sakamakon haka wannan aya sai Allah ya sa mata wata irin kuwa al'ilahiyya, ƙarfi na Ubangiji. Amanar rasulu ɗin nan duk sanda zaka kwanta kai alwala ka kwanta, bi iznillahi, manzon Allah ya ce ba Allah zai kama mala'ika ya aje maka yana gadin ka har a waye gari, ba abin da zai same ka. Ka gwada a daren yau ka gani. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi ila akhir hatayn al-ayatayn. Ka karanta kullum, manzo Allah yake duk wanda ya karanta su a dare waɗannan ayoyi sun ishe shi. Dama aka ce kowane dare manzo Allah na karatun suratul Zumari da suratul Isra'i. To in baka samu damar karatun waɗannan surori ba, ka karanta amanar rasulu ka ga aiki da cikawa a wurin Allah. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? To amma ka zo kwanciya kana zunduma a shari'a, me zai hana Allah ba zai sallaka wani bakin aljanna ya zo ya tsaya a gaban ka ba haka? Kana bacci ka gan shi gashi nan baka ga iyakan shi ba, ka tashi ka taho da gudu ka kune kanka, jaza'an wifaqa, ba kai bid'a ba da baka kwanta, shine sai Allah ya sallaka maka wanda ya fi ka fajirci. Amma ka zo kwanciya ka yi alwala, ka karanta amanar rasulu, ka karanta ayatul kursi, ka karanta qul huwallahu, ka karanta falaq, ka karanta nasi, ka karanta bismillahi wa ba'tu jambi اللهم اغفر لي ذنبي وأخفئ شيطاني وفك رهاني واجعلني في الندي الأعلى. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake matuƙar zaka yi wannan addu'a shikenan. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito ta da isnadi sahihi. Bismillah wa ba'tu jambi, da sunan Allah na aje barin jikina. Allahumma ighfir li dhanbi, Allah ka gafarta zunubaina. Wa akhfi shaytani, Allah ka kori shaytani na ko duk wani shaytani da ya buwaye ni. Wa fukka rihani, duk wani nauyi da ke wuyana tsakanina da Allah ne ko tsakanina da bayan Allah, Allah ka sauke mini wannan nauyi. Wa ja'alni fin nabiyil a'la, Allah ka hada ni ka sanya ni cikin manya-manyan mala'iku bayan Allah. To me wannan kuma? Ka zo kwanciya ka addu'o'i nan suna da yawa, ka kwanta ka sanya fuskar ka ta fuskanci alqibla, ka sanya ainihin tafinka na dama a ƙasan kundukukinka, haka sunna ta nuna, sai kai kwanciyarka, ba abin da zai same ka, ba ka ba mugun mafarki insha Allah. Kowa ya gwada ya gani mana. Sun fahimci wannan da kyau ko? To amma an yi watsi da zikirori da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
An yi watsi da Alqur'ani, ba dole bala'i ya afka mutane ba? Ba mafarki ba, har a ido biyu sai aljani ya zo ya make ka. Ido biyu zai zo ya make ka, ba wai mafarki ba. Allah ya shiryar da mu. Fa amarahum an yasma'u qawlahu, sai Allah madaukakin sarki ya umarci mu'mine da cewa su saurari maganar ainihin Allah da ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa yuti'u amrahu, su kuma bi su yi da'a ga ainihin al'amarin shi, umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa yahzaru mukhalafatahu, su tsoraci saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa qala, sai Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u rasula, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Suratul Nisa'i aya ta 59. Fa amarahum bi ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ya umarci mu'minai da cewa su yi manzon Allah ta'a, kama amarahum bi ta'atihi, kama yadda Allah ya umarce su da su yi mishi da'a. An fahimci wannan ko? Wada'ahum ila tamassuki bi sunnati nabihi sallallahu alaihi wa sallama, sa'annan Allah ya kirayi mutane da su riko da sunnan annabin shi sallallahu alaihi wa sallama, kama amarahum bil amali bi kitabihi, kamar yadda Allah ya umarce su da cewa su aiki da littafin shi. To abin da Allah ya umarni kenan. Mun fahimta ko? Abi Allah, a bautawa Allah, abi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To amma haka mutanen suke? Shine Abul Hasan al-Ash'ari, wanda duk baki ɗayan rayuwar shi ya ƙare ta fi istiqra'il mazahib, yana bincike da lalibe da cancan mazhabobi. To shine Abul Hasan al-Ash'ari nan yake bayyana mana cewa fa nabadha kathirun mimman ghalabat alaihim shaqawatuhum واستحوذ عليهم الشيطان سنن نبي الله صلى الله عليه وسلم وراء ظهورهم. Sai zan da yawa daga waɗanda tsiyarsu tafi ƙarfinsu, ma'ana matsiyata ne duniya da lahira, ba matsiyata game da kuɗi ba, matsiyata ne game da imani, ba su da imani, sai ya zama wannan tsiyata su ta galaba a kansu. Sannan ainihin shaidan ya samu nasara a kansu, sai ya zama ainihin sai suka watsar da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, bayan bayan su suka je can suka wurgar da sunnan Annabi. Wa malu ila aslafin lahum qalladuhum bidinihim, sai suka karkata zuwa ga wasu magabatansu waɗanda suke koyi da addininsu, ya zama addinin magabatansu kawai suke koyi da su. Wadanu bi diyanatihim, ya zama irin addinin waɗancan magabata nasu batattu suke bi. Wa abtalu sunana rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, suka ɓata sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa rafaduha, suka yi watsi da sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wa ankaruha, suka ainihin yi inkari na sunnoni din. Wa jahaduha, kuma suka yi jayayya da sunnoni din. Iftira'an minhum ala Allah, suna masu waɗannan watsar da sunna da wulaƙanta sunna, suna masu ƙirƙirar ƙarya suna dangantawa ga Allah. Sai su tashi suna jawo muku ayoyi, suna jawo musu hadisai na ƙarya, wai su Ahlus sunna ne, amma ba Ahlus sunna ba ne. Faɗa suke da sunna wurjanjan, wanda sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan suka same ka kai mai bin sunna ne, har kuɗi suke yanka suna baka. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisi sahihi daga Abdullahi dan Abbas. Aka zo ana jayayya game da aikin haji, wani bawan Allah sai ya zo yana fatawa, wani irin aikin haji ya kamata in yi, tamattu'i ko ifradi ko qirani? Wasu suka ce kayi ainihin ifradi, wasu suka ce kayi ainihin qiran. Abdullahi bin Mas'ud ya ce ka je ka yi tamattu'i, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi umarni da yi, kuma haka Allah madaukakin sarki ya umarni a cikin Alqur'ani, kuma manzon Allah ya nuna cewa umara ta shiga cikin aikin hajji har duniya ta tashi. To dan haka tamattu'i manzon Allah ya umarni da shi. Wannan mutum yana kwanci ya je tamattu'i din, saboda waɗancan fatawoyi duk gaba ɗayan su ga sunan na ra'ayoyi ne, amma Ibn Mas'ud ya ce daga Annabi ne ta fatawar take. Sai mutumin ya ji ta Annabi ɗin nan ta fi karkata, ta fi ƙarfi a zuciyar shi, sai ya je ya tamattu'i din. Yana kwanciya bacci sai ya ji ana ce mishi hajjun mabrurun wa umratun mutaqabbala, hajjun mabrurun wa umratun mutaqabbala, hajjun mabrurun wa umratun mutaqabbala. Allah ya karɓi hajjinka, sannan umarka ta yi daidai, Allah ya gafarta zunubanka. Yana tashi bacci sai zo ga Ibnu Abbas, ai ka ji wannan tamattu'i da ne, ka ji mafarkin da ne. Sai Ibnu Abbas yake ka zauna zan yanka maka albashi ka rinka ci. Mafarki game da sunna sai a yanka maka albashi ka ci. Yanzu in ka je masallacin Ahlus sunna ka ce ga sunna, sai su maka dukan tsiya, sai su maka sharri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahlus sunnan ƙarshen duniya ko?
To Allah ya raba mu da irin wannan Ahlus sunna din. Ahlus sunna zaka zama original sosai, duk inda sunna ta zo sai ka karɓe ta. Amma dai sunna dan malamin ku bai san sunna ba, shikenan kai baka yarda da ita ba. Dan malamin ku ya kasa karanta littafi ba wasali, kuma littafin da wannan sunna ta zo ba wasali, shi kuma malamin ku ya kasa ta da bakin, ya buga ya buga ya buga, sai ce kai wannan na Yahudawa ne, shikenan ko kuma shikenan ku ne yan dakon faɗan sunna. Qad ballu wa ma kanu muhtadina, waɗannan mutane hakika sun ɓace daga kan hanya kuma su ba shiryayyu ba ne. Suratul An'am aya ta 140. Abul Hasan al-Ash'ari shimfiɗar da yake nan, to zai cika she mana wannan shimfiɗa da ainihin wasiya. Sai ce usikum ibadallahi bi taqwallahi azza wa jal, ya ku bayan Allah in ne muku wasiya da ku ji tsoron Allah mai buwaya da ɗaukaka. Wa uhadhdhirukum ad-dunya fa innaha hulwatun khadira, kuma ina tsoratar da ku ku guji duniya, domin duniya dai alewa ce ko kuma abin zaki ce wadda take gata nan koriya shar. A baka tana da zaki can, a ido ga ta koriya shar, amma in ta je ciki ta gurɓata maka ciki sai kai nadama. Fassarar da aka yi wa duniya kenan. A ido tana da kyan gani ga ta koriya shar, in ka saka ta a harshenka tana da zaki, amma in ta shiga ta gurɓata cikinka sai kai nadama wannan zaki da ma baka ji shi ba da wannan gani da kai mata kyakkyawa. Taghurru ahlaha, tana rudar mutanen duniya din. Shi yasa Sayyidina Ali da daddare sai tashi yana ya duniya gurri ghairi. Sayyidina Ali kenan, duk sahabban manzon Allah ba wanda ya shiga masifa irin ta Sayyidina Ali. Shi yasa duk malaman tarihi in suka zo sai sun jinjina Sayyidina Ali, saboda musibar da Sayyidina Ali ya shiga, idan wani ne ya shiga wallahi sai ya ridda. Mun fahimta? Waje masifa, cikin gida masifa, ko ta ina ba daɗi. Mabiyan naka su ce ga inda za ka yi, ka ce a'a gyara muke so. Ka zo aka ce waɗannan mutane kafirai ne, ya ce a'a ba kafirai ba ne, minal kufri farru, kafircin suke tsoro shi yasa suka ki matso mu, kuma mu bi su mun manna musu kaulasan din. Yace a'a ba kafirai ba ne, musulmi ne. Sai ka ce to kai ma kafiri ne. Amma bai iya buɗe baki ce tunda kun kafirta ni sai na alkuma kafirai ba ne, sai ce wallahu almusta'an, Allah ya taimake mu, Allah ya shiryar da ku. Haka ya rinka shiga fitina har san da ya shahada. Faradiyallahu ta'ala anhu min amirin. To shine da daddare zai tashi yana wa duniya magana gaba ɗaya, yana ya duniya gurri ghairi, ya ke duniya ki ruɗu wani, Sayyidina Ali ya fi ƙarfin ki wallahi. Haka kuma ya mutu bata ruɗe shi din ba, bata isa ba. Wa takhba'u sukkanaha, kuma tana yaudarar waɗanda suke zaune cikin ta ita duniya. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wadrib lahum mathalal hayatid dunya, ka buga musu misali da rayuwar duniya. Ai rayuwar duniya ba komai bace sai dai kama in anzalnahu minas sama'i, kamar ruwan sama ne muka saukar da shi, fakhtalata bihi nabatul ardi, sai wannan ruwan sama ya cuɗanyu da ainihin shuka wadda ke bayan ƙasa, fa asbaha hashiman tadruhu riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Ma'ana ruwan sama ne ya zuba ya haɗu da wannan shuka da irrai da iri wanda yake ƙasa, idan suka fito sai kaga sun yi ne, sai ga ƙasa ta yi koriya shar, ta zama abin sha'awa ko. Amma bayan ɗan lokaci kaɗan fa sai ka ga wannan ainihin ciyayi da karmami sun zama hashiman, ga su nan sun bushe sun rididdige, ta zuruhun riya, iska tana ɗiban su tana kai su duk inda suka so. Amma watannin baya da suka wuce kaɗan su ne kwarrashar, suna da daɗin gani ko. To misalin duniya kenan, yanzu nan ga ta kyakkyawa, amma an jima kaɗan shi kenan sai ganta gaba ɗaya ta tsofe, ta daina baka sha'awa. Shi yasa mawaki ya ce inna lillahi ibadun futana tallaqu dunya wa khaful fitana. Allah yana da wasu bayi masu zurfin tunani, sai suka yi wa duniya saki, suka sake ta saboda mai tsoron fitina, suna tsoron kar aqida su ta tabu. Sai suka ɗauki kyawawan ayyuka sai suka zama musu su ne jiragen ruwa, ita kuma duniya ɗin teku ce, sai suka yanke ta suka ƙetare. Suratul Kahfi aya ta 45. Man kana fiha fi hairatin aqabathu ba'daha abra, wanda duk ya kasance ɗimautacce ne a nan duniya, to bayan wannan ɗimuwa sai ta zo ta ainihin haifan mishi da ainihin wa'azi. Ma'ana in ka ɗimauce duniya ta ɗimauta ka, sai ta gama kai ka sama, sai ta goce, sai ta baka wuri, sai ka faɗo, sai ka zo ka wa'azantu kuma kai nadama lokacin da yake wa'azantuwar da nadama ba za ta yi maka amfani ba. Wa man a'afathu min sarra'iha batin a batnan aqabathu min darra'iha zahran, wanda duk duniya ta buɗe mishi ainihin yalwata da farin ciki, ta nuna mishi cikin ta cewa farin ciki ne, To wannan ainihin ƙarshe kuma za ta zo ainihin ta saka shi a cikin cuta da wahalhalu waɗanda yake su ne a zahiri, su ne a haƙiƙa. Za ta yaudare ka, ta yi maka shigo shigo ba zurfi, ai ciki na kaza kaza ne, duk sai ka taho sai ka samu cewa ashe haƙiƙaninta to abin da ke cikinta bala'i ne. Wannan duniya ake fassara mana. Gharraratun, ya ce duniya mai yawan yaudara ce. Ghururu ma fiha, abin da ke cikin duniya duk baki ɗayan shi yaudara ne. Faniyatun, duniya ɗin nan mai karewa ce. Fanin ma alaiha, abin da ke bayanta ko abin da ke cikin ta shi ma mai karewa ne. Kama hakama alaiha rabbuha bi qawlihi, kamar yadda ubangijin duniya din ya hukunta duniya da cewa kullu man alaiha fan, wanda duk ke cikin duniya ɗin nan zai zama kararre ne saboda ita ma kararriya ce. Suratul Rahmani aya ta 26. Fa'malu rahimakumullah, bayan Allah, Allah madaukakin sarki ya ji kanku. Ku sani da cewa lil hayat, ku yi aiki lil hayati da'ima, ma'ana ku yi aiki saboda ainihin rayuwa wadda take dimantacciya, ita ce lahira, wa li khuludil abad, kuma dan ainihin rayuwa wadda ta dawwama abada. Fa inna dunya tanqadi ala an ahliha, duniya dai za ta kare kuma ta bar masu ita da nadama, don ita duniya za ta kare kuma ku za ta bakku da jibge da hisabi akan ku a ranar alkiyama. Wa tabqa al-a'malu qala'ida fi riqabi ahliha, sannan sai ayyuka sai su kasance ainihin kamar abun wuya suna nan rataye ga waɗanda ainihin duniya ɗin ta yaudara. Ta ƙare ta bakku, ta bakkowa da bashi aka. An fahimci wannan ko? Wa'lamu annakum mayyituna, ya bayan Allah ku sani da cewa fa ku ɗin nan za ku mutu. Thumma innakum min ba'di mautikum ila rabbikum raji'una, sa'annan bayan kun mutu ɗin nan za a koma da ku zuwa ga Ubangijinku, liyajziyal ladhina asa'u bima amilu, saboda waɗanda suka munana aiki Allah ya musu sakamako saboda irin mummunan aikin da suka yi. Wa yajziyal ladhina ahsanu bil husna, Allah ya kyautata sakamako da aljanna ga waɗanda suka kyautata ibada gare shi. Suratul Najmi aya ta 31. Fakunu bi ta'ati rabbikum amilina, ya bayan Allah ku zama masu aiki da biyayya Ubangijinku, wa amma nahakum anhu muntahin, ku hannu daga abin da Ubangiji maɗaukaki yake ainihin umarninku da shi. Ƙarshen muqaddima kenan da wasiyar Abul Hasan al-Ash'ari a farkon wannan littafi nashi. An fahimci wannan da kyau ko? To dama duk al'amuran da Abul Hasan al-Ash'ari yake son ya nuna mana shine, kai da ake maka nasiha ka bar wannan muguwa aqida ta ash'ariyanci kake ki, to shi ne wannan aqidar gashi yana bayyana maka bayan ya tuba, kuma duniya ce take ruɗaka take yaudararka. Ka sani da cewa za ka gama ruɗuwa da duk wannan ruɗuwa na yawan mabiya da almajirai, ƙarshe sai ya zama ainihin kowa ya ƙare ya bakka da nauyin wannan ainihin kafirci da kai da dogewa akan ɓata da rashin bin gaskiya, yana nan ainihin ya zama maka bashi da kuma kaya a wuyanka. Shine Abul Hasan al-Ash'ari yake maka ishara akan kar ka sake kai asara ka fada wannan mummunan halin. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To sa'an nan dangane da maganar da ya cika shi wannan wasiya tashi da yake cewa ku sani da cewa ɗin nan za ku mutu kuma za a yi muku hisabi bayan mutuwarku. Dama Sayyidina Ali, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yarda, yake ainihin rera waƙa yake cewa walau anna idza mutna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idza mutna bu'ithna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Yace da a ce idan mun mutu za a bar mu, ya ce da mutuwa ta zama hutu ga duk wanda ya mutu. Yace amma ku sani da cewa in mun mutu ba barin mu za a yi ba, za a tashe mu. In an tashe mu ba shi kenan za a ce ku wuce aljanna ba, sai an yi mana tambaya game da komai ɗaya bayan ɗaya. To waɗannan tambayoyi da za a yi maka, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fassara da cewa ɗan adam idan ya miƙe ɗin nan daga kabarin shi ba zai ɗaga ƙafar shi ya gusa da ita zuwa gaba ba sai an yi mishi tambayoyi guda huɗu. Za a tambaye shi game da ainihin samartakar shi, game da dukiyar shi, ina ya same ta, ina ya ciyar da ita. Sa'an nan za a tambaye shi game da ainihin wannan rayuwa da Allah ya bashi. Don duk waɗannan al'amura gaba ɗayan su ni'imomi ne. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilmal yaqin, sai ce latarawunna al-jahim thumma latarawunnaha aynal yaqin Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Duk wata ni'ima da kaji sai an yi maka tambaya akan ta. Wannan rayuwar taka da kake rayuwa cikin daɗi, wannan lafiya da rai da Allah ya baka, dukkan kintsa sai an tambaye ka yaya aka ka karar da su. Saboda haka akwai aiki. Mun fahimci wannan da kyau ko? To Allah ya shiryar da mu. To Abul Hasan al-Ash'ari a cikin wannan littafi na shiga yadda yake kulla babukan littafin, yakan ainihin kawo maganganu na Mu'tazila da Qadariyya da 'yan Shi'a da Jahmiya da sauran batattu, sai ya gama kawo maganganun su baki ɗaya da aƙidojinsu, sannan sai kuma sai zo sai kawo aƙidan mu Ahlus sunna as-salafiyya, ya biya kwankwatse waccan aƙida ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sannan ya rufe wannan babu ya sake shiga wani bayani. Ma'ana abin da Abul Hasan al-Ash'ari yake nuna mana, ba zai yiwu ku taɓa tsayar da sunna ba har abada sai kun gusar da biɗa. Babu biɗa mafi muni da ta wuce biɗa da ta shigo cikin aƙida. To saboda haka Abul Hasan al-Ash'ari sai ya gusar da duk waɗannan bid'o'i tukuna, ya bayyana su, sannan sai zo ya sa alƙalamin shi sai kuma ya bayyana namu mu aƙidojin, sannan kuma sai zo ya kwankwatsa waɗancan ɓatattu ɗin da ya fara nuni a kansu. An fahimci wannan da kyau ko? To duk sa'an da aka ce za a kira mutane akan sunna, za a yi da'awa a salafiya, ba za a ɗauki wannan ka'idar ba, wallahi ba za a taɓa cin nasara ba. Aƙida ɗin duk wadda take mummuna za a kwaso ta a zubar ne, sannan a zo a dasa wadda take kyakkyawa. Ta yi daidai da malam wane, ta saba mishi, ba wannan ya dame mu ba, abin da ake nema ta yi daidai da ta annabi to ita ce daidai, ta saba wa ta annabi sallallahu alaihi wasallama to ba daidai ba ce, ɓatacciya ce. Saboda haka kada ku yaudari kanku. Idan za a yi izalatul biɗa wa iqamatus sunna sai an yi karatu. Kuma abu mafi girma da ya kamata a yi izalatul biɗa wa iqamatus sunna shine wannan tauhidi na asha'ira. Wannan tauhidi na asha'ira da ya shiga cikin ainihin ahlus sunna ya sarƙafe su, har aka ɗauka cewa da ahlus sunna ai da ash'ariya da murji'a wai dukkan su ahlus sunna ne. To wannan ba daidai ba ne. Ba zai yiwu ku bar mutane a cikin aƙida ash'ariyanci da murji'anci kuma ku ci gaba da cewa su ahlus sunna ba ne, a ahlul biɗa ne. An fahimci wannan da kyau ko? A nan ne zan yi amfani da wannan dama kafin mu ci gaba da karatun babi na farko na wannan littafin. Allah maɗaukacin sarki ya san duk abubuwan da muke faɗi tun daga sanda muka fara yin karatuttukan nan da duk abubuwan ma da muke yi. Sa'an mu kuma muna ɗauka a ƙasar na rediyo duk baki ɗaya karatun da muke muna nan da shi a ƙasar, shi yasa kuka ji kullum za mu yi karatu sai mun ce yau kaza ga watan kaza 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 kaza, sannan mu je mu yi wa ƙasar lamba mu shirya shi a kanta, duk ƙasar ɗin da muke nema nan take sai mu ɗauko shi. Ba zai yiwu a bayyana a karantar da wannan littafi na Abul Hasan al-Ash'ari ba, tabbas in ana son mutane su fahimci inda aka dosa sai an yi shimfiɗa kwatankwacin wadda muka yi wa wannan littafi. Ita ce a bayyana tarihin Abul Hasan al-Ash'ari da kuma bayanin irin gwagwarmayar da ya sha wajen aƙida da kuma ƙarshe akan wace aƙida ya tabbata. Sa'an nan a zo a kawo bayani dangane da falsafa da mantiki da ilmul kalam, saboda waɗannan abubuwa suka sabbaba batan su Abul Hasan al-Ash'ari da farko ɗin nan. To sai ya zama ƙasashen mu kuma har yanzu ana cikin wannan aqida ta biyu ta Abul Hasan al-Ash'ari wanda ya tuba ya batta. Dole ne mu tashi mai mutane bayani. To mun yi bayani tsaf. To ka'ida cikin ainihin Alqur'ani da sunna shine duk sanda ake bayani sai a zan ana tafiya ana buga misalai, dan me misali shi yake fito da abin da ake nufi. To da muka zo muna bayani akan aƙidoji na ash'ariyanci sai muka buga misali da cewa kamar farkon qawaidi babin alwujud ɗin nan har zuwa ƙarshen wannan ainihin babi duk baki ɗaya muka ce wannan aƙidar ba ta da kyau kwata-kwatan ta kwandam ce. Mun faɗi wannan magana tabbas mun faɗi, kuma akan haka muke roƙon Allah ya ɗauki ranmu. Wannan aƙidar kwata-kwata ba ta da kyau har kiyama ta tashi. Su ma da suka rubuta ta sun ce ba ta da kyau, maguzanci ce, sun tuba. To don haka muka bayyana mutanenmu. To amma sai aka samu wasu mutane waɗanda wai suna danganta kansu ga ahlus sunna, sai suka juya wannan magana sai suka ce wai mun ce qawaidi ba kyau. A'a, ƙarya kuke yi, kuma kun san ba haka aka faɗa ba. In kuma haka aka faɗa ku kawo kaset. Abin da muka ce wannan shimfiɗa ta qawaidi, alwujudu wal qidamu wal baqa'u, duk baki ɗaya wannan ba tauhidi ba ne, kuma ba za ka mutu akan wannan bayan an yi maka waɗannan bayanan ba ka samu rahama qaulan wahidan. Abin da muka faɗi kenan. Muka kuma zo da qawaidi muka buga misali muka ce abin da yake asalin qawaidi shine bismillahir rahmanir rahim, Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi, har zuwa ƙarshen wannan salati da ya. Haza kitabu qawaidis salati, wannan littafi ne na ka'idojin sallah, wannan shine qawaidi. Don qawaid dama qawaidus salati sunan littafin kenan. To Bahaushe da yake yakan yanke sai ce qawaidi, to littafin kenan. Wannan alwujudu zuwa wannan babi da aka yi ta magana akan waɗannan sifat, to waɗannan an rubuta ne an manna jikin qawaidi aka buga su tare dan a yaudari mutane. Gashi kuma an yaudare ku. Dan me? Dan an san ba karatu kuke ba, ba za ku iya tace cewa kaza daidai ne kaza ba daidai ba. Ƙarshen ƙawa'idi kuma shine babin wanka da ya kawo babin wanka, to ƙarshen ƙawa'idi kenan, tammat bihamdillahi, wannan ainihin shine ƙarshen ƙawa'idi. Duk wannan abubuwa da aka zo aka zuba to tarkace ne, ba mai ƙawa'idi ya sa su ba. Saboda haka ba ma musun ƙawa'idi, amma muna musun wannan hayaniya alwujudu, wannan alwujudu ba mu yadda da su ba, kaulan wahidan, wannan muna ƙara faɗi. Kuma bari mu gaya muku, malamanku da suka karantar da ainihin dattawa can da suka wuce da waɗanda suka karantar da mu matasa sun san wannan alwujudu ɗin nan babu kyau, saboda ba sa karantar da kushi. Kana siyo qawaidi in ka buɗo alwujudu sai malam ce a ƙetare ƙetare ƙetare, sai a koma Bismillahir rahmanir rahim, hada kitabu qawaid salati, sai malam ya maka fasara. Ko ba haka ake ba? In ka tara mutum 100 da wahala ka samu mutum 20 cikin 100 wanda aka biya mishi wannan alwujudin. Ketarewa ake. To dan me ake ketarewa? Idan ku ba ku san dalilin ketarewa ba, to mu Allah ya sanashe mu, alhamdulillahi rabbil alamin. Dalili shine wancan bayani da muka yi cewa wannan aqida ba ta da kyau, kuma su malaman sun san haka. To amma ba za su iya fitowa su gaya muku ba, saboda a lokacin nan suna jin tsoron ku, don ku kuke kawo na cefa ne kuke ba su, suna jin tsoron ku. Amma dama komai yana da lokaci kuma yana da zamani. To Allah ya kawo lokacin da za a faɗi, shine mu muka faɗi ɗin. Dalili saboda mu Allah ya ɗora mu akan ku, ba ma jin tsoron ku, ba ku kuke ba mu na cefa ne ba, ba ma karɓan sadakar ku, ba sadaka ku muke ci ba, muna da sana'a, muna da aiki, muna da albashi da muke karantawa ake biyan mu. Mun fahimci wannan da kyau ko? Saboda haka mu ba ma tsoron ku kamar yadda waɗancan malamai da ke zaune a soro da zaurika suke karantawa suke tsoron ku. Su za su ji tsoron su gaya muku gaskiya dan me? Saboda abincinsu, kuma muna roƙon Allah ya gafarta musu. Dan me yiwa haka ta zama uzuri a wurin Allah game da su. To dan haka muke musu addu'a Allah ya gafarta musu. Amma mu yanzu mu ku kuke jin tsoron mu, to yaushe kuna jin tsoron mu kuma za mu kasa gaya muku gaskiya? Ku ke jin tsoron mu yanzu, in ba tsoron mu suke ji ba yaya za a yi waɗannan maganganun duk garin nan baki ɗaya su kasa zuwa su tanka? Sannan kana fita sai ka ga akramakallahu, Allah ya gafarta mala, Allah ya saka da alheri, sai ya wuce sai ya ce shine fa. To dan Allah ba tsoron mu ake ji ba? To waɗanda suke jin tsoron mu sai mu ki gaya musu gaskiya? Su ko waɗancan ku suke jin tsoro, shi yasa suka kasa gaya muku. Mune musu addu'a Allah ya gafarta musu, amma mu ba ma tsoron ku ko misqala zarratin. Yadda ka san kura da kyarkeci ba sa tsoron tinkiya da akuya, haka ba ma tsoron ku. Kura da kyarkeci suna tsoron akuya? Ba akuya da tinkiya ke tsoron su ba? To haka tsakaninmu da ku kenan. Mun fahimci wannan da kyau? To saboda haka da ku rubabbu daga cikin malaman izala, don rubabbu cikin malaman izala ne suke waɗannan maganganun, don ba dukkan malaman izala ne suka riɓe ba, akwai garanti gangariya kwandala ɗaya a miliyan 1000 wallahi akwai su. Mun fahimta? To akwai kuma waɗanda suke diddigar ƙaya ne na ɗariƙa, suka zo suke wa ɗariƙa aiki a cikin izala, to irinsu ne suke shigo da waɗannan shubuhohin, ba su son a karantar da mutane aƙida ta gari. To wajibi mutane su yi hankali da su. To su ne suke faɗin irin wannan magana dan me? Liyasuddu an sabilillah, don su kange mutane daga fahimtar hanyar Allah. Amma idan da gaske kuke mun ce qawaidi ba kyau, ku kawo mana kasad mana. Muna da kasad ɗin duk gaba ɗaya, in kuma ku kuna da wanda kuka ɗauka za ku ce ba mu sani ba, ku kawo, in mun ji muryar mu za mu ce muryar mu ce. Inda muka ce qawaidi ba kyau, abinda muka ce wannan shimfiɗa da aka jona wa qawaidi alwujudu, wannan ba kyau, muna ƙara faɗi ba kyau, ba musulunci ba ne. Duk waɗanda suka mutu akan shi ɗin nan shekaru aru aru ba a yi musu bayani ba ne, sai mu ce Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Amma mu a yanzu mun san ba kyau, an fito an karantar da mu ba kyau, mun fito mun karantar mun gaya muku ba kyau, wallahi ka mutu akan wannan, ka mutu akan muguwa aqida, tunda an tsaya da hujja akan ka. Amma shekaru 30 da suka wuce ana son a faɗa ɗin ana tsoron ku, saboda kar ku sharri, kar ku zage, kar ku hana na cefa ne. Mu yanzu duk baki ɗaya ba ma tsoron ko ɗaya daga cikin waɗannan game da ku. To sai mu ki gaya muku? Ba mu ki gaya muku ba.
Muna gaya muku dan ɗayan abu biyu: ko ku bi ku shiru, Allah ya muku rahama da mu gaba ɗaya, ko ku kafirce, shikenan mun fita a wurin Allah, ko kuma ku je ku afka wuta, ina ruwan mu. Amma muna ƙara gaya mutane, duk wanda ya ce wa Allah alwujudu bayan wannan bayanin ya zama kafiri kafa'an. Idan ba ku ji hukunci, duk wanda ya dubi Allah madaukakin sarki ya ce alwujudu bayan ya ji bayanai dangane da cewa ga yadda aka yi abin ya zama mummuna, kaulan wahidan ya zama kafiri, saboda Allah ba alwujudu ba ne, billahi allazi la ilaha illa huwa. Halittu su ne alwujudu. Ko a da aka tashi fasara ne ake cewa alwujudu samuwa, to waye saman me? Waye saman me? Kuna faɗin abu ba ku san abin da kuke faɗi ba. Alwujudu samuwa wajibatun lillahi ta'ala, ta wajaba ga Allah maɗaukaki. Samuwa ma'ana Allah samamme ne, ma'ana da can bashi daga baya ya samu. Duk wanda ya siffanta Allah da haka ya zama kafiri, sai dai in bayani bai je gare shi ba. Shi yasa muka ce duk waɗancan da suka gabata ba su samu waɗannan bayanan ba, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Amma kai yanzu an fito duk an gaya maka sirrin abin, sai ka zo ai mu sai mun faɗa alwujudu wal qidamu. Oho, faɗi. Duk wanda ya siffanta Allah alwujudu wal qidamu wal baqa'u bayan ya ji bayanai, ku fahimce mu da kyau, ba baranka da ma muke ba fa, mu ba za mu ce maka kafiri ba ba dalili. A'a, ana yin addinin musulunci ne, aqida muke bi ta salaf. Sai an yi maka bayani ka fahimta. To kwana 5 muka ci muna bayani, sai da muka kasa 5 muna bayani akan waɗannan abubuwa. An bayyana maka babu kyau, sai ka ce ai ku kuna nan akan lallai sai kun siffanta Allah da alwujudu. Shikenan, ka je kana nan kana karatu, za ga malaman aqida za su ce duk wanda ya siffanta Allah da alwujudu har abada ba zai shiga aljanna ba. To kun ji. Sannan bayan haka, kai da za a zo a ce maka ai suwana sun ce qawaidi babu kyau, ta kamata ka tsaya kai nazari da kanka. Alhamdulillahi rabbil alamin, ba alfahari ba, duk garin nan kun taba jin wani aji sunan shi ajin qawaidi? Kun taba jin wani aji sunan shi ajin qawaidi? To ni ina da shi a makarantata, in na san ba kyau zan buɗe ajin qawaidi? Sunan ajin kenan ajin qawaidi. Qawaidi ake karantawa da ahlari. Akwai ajin qawaidi da ahlari, akwai ajin Izziya, akwai ajin risala, akwai ajin muktasar, ajin askari. Ba a yadda da waɗannan tafan ba, ba a karantar. Wallahi in ban yadda da su ba, ba ma shakka kuma ko misqala zarratin za mu fito mu ce muku duk babu kyau. Amma mun yadda da su ne, shi yasa muke karantar da su. To sannan dangane da waccan magana da na fara faɗi ɗazu cewa in an zo za a karantar da kai ƙawa'idi sai a ƙetare wannan shimfiɗa da muka ce ba kyau. Inda za ka fahimci sun san wannan aƙidar ba kyau, sai su ƙetare ba za su karantar da kai ba, amma an suka zo risala sai su fara koya maka daga babin aƙida ɗin. Babu ma tantiqu bihil alsina wa ta'taqiduhu al-afida min wajibi umuri diyana. Sai a karantar da kai wannan aqida saboda an san gyararriya aqida ce tangaran ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a biya maka a koyar da kai. Amma wannan da yake an san maguzanci ne a ciki, sai a ce ƙetare, a ketara a tafi sallah. Yanzu in za a yi ƙuri'a a nan gurin waɗanda ke zaune, waɗanda aka karantar da su ƙawa'idi, sai ka samu 1 ne bisa 10 za ka samu cewa an biya musu wannan ɗin, in ma fa sun kai sauran 9 bisa 10 duk ba a biya musu wannan ba. Amma duk wanda ya karatu risala sai an koya mai babin aqida, ashe wannan yana da kyau. To wannan da ake kin karantar da shi bai da kyau kenan. Mun fahimci wannan da kyau jama'a? To kun ji abin da muka ce. Saboda haka waɗannan tafai na fiqhu da wai suke son su amfani da su wajen toshe mutane daga fahimta a hanyar Allah, wallahi ba ku isa ku toshe mutane daga fahimta a hanyar Allah ba. Haske ya bayyana, rana ta fito daga ainihin gabas, kafin hannu bai isa ya dafe ta ba. Duk yadda za ku yi kada mutane su fahimci addinin Allah sai sun fahimta. Kuma wannan rashin karantar da aqidar salaf da ba ku yi ba, ku kuka taimaka wa matasa ɗin nan suka zama 'yan shi'a, billahi azim. Da a ce kun karantar da matasa sun ainihin koyi aqida Ahlus sunna tun farko, aqida gyararriya, babu yadda za a yi shi'a ta ba su sha'awa. Don za ku ji ai yanzu nan muna karatu, zai zo zai sako aqidoji, za ka ji hadda 'yan shi'a, za ka ji na karanto aqidojin su in an shiga cikin babi na biyu da makamantansu, yana raddi wa 'yan shi'a. To a ce duk kun binciko waɗannan tafai kun karantar, sai ba ku karantar da wannan ba. Me aqida? Wai sai a ce durƙuso, guru da laya, shan rubutu, kafirci. Sai jahilai sai su kabbara, shikenan wai aqida. To Allah ya saka muku da alheri, amma ba ita kenan ba, wallahi ba ita kenan ba, da saura da yawa. Wannan kun taɓa wani ɓangare ne kaɗan, sai kun tashi kun je kun yi karatu wurin waɗanda suka san waɗannan abubuwa. In ba haka ba har abada ba za ku san su ba. Da naɗinka da kandirinka da duk wani abu ba zai taimake ka ka san ilimi ba, sai ka kwance ka je ka koya.
Amma ku zo kuna son ku toshe hanyar Allah, wai ai ba su yarda da fiqhu ba. Ku yarda kuka da fiqhu? Akwai wani malami da ke karantar da fiqhu da ya tashi aurar da yashi ya ce a duba mai risala abin da ya ce? Ina suke? Yaya mai risala ya siffanta aure? Yaya mai Izziya ya siffanta aure? Da Muktasar da Askari duk haka suke aiki da su? Kawai zai ku zo kuna yaudarar mutane da littafan fiqh, kuma ƙarya kuke wallahi, ba kwa iya karantar da littafan fiqh, ƙarya kuke, ko fasara su daidai ba kwa iya yi. Fa in iltabasat, idan ta fantsama, sai an fantsama ka a wuta wallahi in kai wasa. Fa in iltabasat, wai idan ta fantsama, wuzila thawbu kulluhu. Ai ko mai Ahlari bai ce in ta fantsama ba, kai ma ka san aka fantsama maka kwata dole ka je ka wanke. Ba haka ne fassarar ba. Fa in iltabasat ma'ana ya ce idza ta'ayyanatin najasatu ghusila mahalluha. In aka ga najasa gata, sai ce ta ayyana, aka ganta gata da ido a wuri kaza, sai a wanke wurin da take. Fa in iltabasat, amma in najasa ta zuba jikin tufafi, faltabasat, sai ta rikide maka, sai ta bushe, sai ka kasa gane ina ne wurin da najasa yake, ina ne inda babu najasar. Iltabasat, iltabasa alaikal amru, daga nan aka samu sunan Iblis. Li'anna al-amra ublisat alaihi, al-umuru ublisat alaihi. Iblis, me yasa aka ce mishi Iblis? Saboda al'amura baki ɗaya suka rikice mishi. To sai ya zama najasa ta rikice maka, baka ga fitsari ne aka ɗiga ko ta najasa, aka ce in ka ga wurin sai ka wanke. To fa'inil tabasat, idan wurin ya ainihin cuɗanye, baka iya gane nan ne wurin fitsarin, nan ne ba wurin fitsarin ba saboda ya bushe, sai ce ghusila thawbu kulluhu, sai a wanke tufafin gaba ɗayan shi. Ma'anar gurin kenan. Kama haka ake fasara wurin, ce fa'inil tabasat, idan ta fantsama, wani ta fantsama, kai ka fantsama cikin kogin jahilci, ka zo kana fantsama jahilai yan uwanka. Kai kuna tabbatar da mutane Allah da fatawoyi da hadisai na ƙarya da mawdu'ai da ba'ifai da fassarori waɗanda suke guragun fassara. To wallahi ku tashi ku yi karatu, in ba haka ba matasa suna nan suna karatu, kuma matasa babu yadda za su yi karatu sai fa su ce sai an gyara, ba za a zauna haka ba. Ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yumayyiza al-khabitha min at-tayyib. Matasa suna yin karatu sai su ce a'a a gyara, ba za a zauna haka ba. Shikenan sai a ce kaji matasan nan sun fara kawo kaza, yara kaza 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 kaza, ko kuma kuna nan haka. Mun fahimci wannan da kyau ko? To saboda haka kun ji abin da muka ce kenan, shimfiɗan nan ta alwujudu zuwa ƙarshen wannan to ba kyau, muna ƙara faɗi. Amma ƙawa'idi da kyau, Ahlari da kyau, Ishmawi da kyau, Iziya da kyau, haka Muktasar, haka Risala, haka Askari, haka Mudawwana, haka Muwatta, wane mutum balle Sahihul Bukhari, ai darus sihha kenan. An fahimci wannan da kyau ko? Duk mun yi imani da su. Amma kuma yana cikin aqidar mu ta Ahlus sunna mu, aballahu an yutimma illa kitabu. Allah bai yarda ya cika wani littafi ya zama 100% babu kuskure cikin shi ba sai Qur'ani. Sai yasa akwai kuskure a kowane littafi za a iya samu. To yana cikin aqidar mu ta Ahlus sunna, nastaghfiru lil mu'minina. Idan muka ga mai Risala ko Bukhari ko mai wani littafi ya kuskure sai a ce Allah ya ji kanshi. Shi yasa kuka ji muka ce duk waɗancan malamai da suka wuce waɗanda sun gano gaskiyar amma sun kasa faɗi saboda halin da suka shiga, sai muka ce duk baki ɗaya muna roƙon Allah, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama, Allah ya yafe musu. Amma ku yanzu an zo an bayyana muku, wani uzuri kuke da shi? Kuna da wani uzuri ne? Mun fahimci wannan? Kuma wannan abu mai sauƙi, sai ku ci amanar mutane, ku ta karantar da mutane zagin Allah. Kuna cewa kuna faɗa da arna suna zagin Allah, suna zagin manzon Allah, ko kuna zagin Allah? Su suna zagin Allah, ko kuna zagin manzon Allah? Ba ko raba aiki ba kenan? Duk tafiyar ku ba ɗaya ba ne? Su suna zagin manzon Allah, ko kuma kuna nan kuna cewa alwujudu wal kidamu wal baqa'u wal muhalafatu baina man wa man? Al muhalafa wal muhalafatu. To saboda haka Allah ba alwujudu ba ne, Allah ba alqidamu ba ne, don ma'ana alqidamu shine min alqadim, da dadde. To Allah ba da dadde ba ne, a Allah al-awwalu ne, saboda Allah ce huwal awwalu wal akhiru. Haram ne ka cewa Allah alqidamu ko alqadimu, saboda ma'ana alqadim, alqidamu da dadde, da can babu shi amma daga baya ya samu, amma ya daɗe, kamar ka ce tsoho. Wal qamara qaddarnahu hatta ada kal urjun al qadim. Tallan dabino ɗin nan, igiyar dabino in ta daɗe sai ganta ta zama yar siririya. To haka farin wata in ya fito haka yake, kuma har ya koma haka din. To alqadim kenan da dadde. To haka albaqa'u ba shi cikin sunayen Allah albaqi, a'a Allah ba albaqi ba ne.
Mun fahimta? Don ma'ana albaki wanda zai daɗe nan gaba, amma in ya daɗe za a waye gari babu shi wata ran komai daɗewa. Allah ba haka ba ne. Allah al-akhir ne, az-zahir ne, al-batin, haka Allah ya ce wa kanshi. Dan haka bai halatta ka ƙara ba, bai halatta ka rage ba, ka tsaya yadda Qur'ani ya tsaya da kai. Mun fahimci wannan? To kun ji ko da kyau jama'a? Ba kuma ƙasar na ɗaukan waɗannan maganganun namu ko? To al-wujudu babu kyau, babu kyau. Masu karantar da alwujudu wal qidam wal baqa'u da duk wannan hayaniya ne, ku watsar da su. Sai ranar da muka zo za mu yi wa ɗaya cikin littafin da ake karanta a ƙasar nan naƙadi, kamar littafin Hayatul Islam, kowa sai an yi naƙadin kanshi ya waye. Mai Hayatul Islam sai ya ce Allah guda ɗaya ne, madadin Allahu huwal Allah ɗaya ne, madadin ya ce wa dalilu ala zalika qala Allahu qul huwallahu ahad, Allah ya ce guda ɗaya ne, shi shikenan ya isa dalili. Sai ya ce a'a, da Allah ba ɗaya ba ne to da kaza da kaza ya faru, ai da kaza da kaza, sai an kai ka an baro ka, sai mata su ce an sauke mana an dawo, an sauke an dawo, ba mu fahimta ba. Sai mu ji kamar ana son a ce ba Allah. Nace au kama ne masu ake ce muku ba Allah, maguzanci ake son a mai da ku. Su da suka rubuta waɗannan tafai duk baki ɗayan su fa sun watsar da su, sun daina karantar da su. Ka tafi waɗannan ƙasashen magariba dukkan su ma waɗannan au ai ma wane ne wannan muqaddima ta wannan littafi ne? Ba Hammad al-Ansari ba? Shi ma mutumin Maghrib ne ai. Hammad al-Ansari ba Magharibi ne, mutumin Mauritania. Shi wannan muqaddima ga littafi su ma duk waɗannan suke karantawa waɗannan aƙidojin, sun daina alwujudu. A sai mu ƙasashen mu ne saboda ana tsoron yan ƙungiya da yan dariƙa kada su sharri, sai a ce ba za a fice alwujudu ba kyau ba. To wallahi yana cikin manufar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sai ta tashi alwujudu ta face face da shi wallahi. Duk wani shehun izala da ya ce maka wannan magana ba haka ba ne, shehun ɗariƙa ne ya angulu ne da kan zabo. Shehun ɗariƙa ne kawai ya shigo cikin izala zai zo ya kawo aƙidar ɗariƙa, don waɗannan aƙidoji duk gaba ɗayan su tafiya su ɗaya da aƙidar ɗariƙa. A to dan me za ku hana mutane ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya, ku zo kuma ku bar su a cikin ash'ariyanci? Ma'ana a yi gyara wajen suluki, amma ba za a yi gyara wajen aƙida ba. Aƙida sai a ce ka zama ba ash'ari, mazhabi sai a ce ka zama ba malike, wajen ainihin suluki kuma sai a ce maka wai ka zama ba ɗariƙe. To wajen aƙida ka zama salafi, aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajen suluki ka zama salafi, ka zama sulukin ka zikirorinka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan wajen abin da ya shafi mazhabi, ka bi mazhabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan. Mun fahimci wannan da kyau, amma ku daina batar da mutane jama'a. A fito da mutane daga duhun ɗariƙa, a dawo kuma ana turmutsa su a ash'ariyanci. Duk duniyar musulunci ya faɗa ake da wannan ash'ariyancin. Dan me mu ba za a tashi a bayyana mutanen ƙasashen mu cewa babu kyau ba? Jama'a mun fahimci wannan da kyau ku? To Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Wa fi hadha al-qadr kifaya ko? Ai waɗannan bayanan sun isar da duk mai neman gaskiya insha Allah ta'ala. Wanda ko yake batacce dama babu yadda za ka iya shiryar da shi. To Allah ya shiryar da mu. Bari mu dan fara taɓa babin kaɗan, sannan sai mu rufe, sai a zo a ci gaba insha Allah karatu na gaba. Albabul awwal, babi na farko, fi ibanati qawli ahli zaghi wal bid'a, game da bayyana magana karkatattu da kuma yan bid'a. To nan aqidojin karkatattu, mu'tazila da qadiriyya da jahmiya da sauran yan bid'a za a bayyana. Amma ba'adu, to bayan haka, fa inna kaseeran min az-za'ighina anil haqq, ya ce da yawa daga cikin waɗanda suka karkace wa gaskiya, min al-mu'tazila, daga cikin mu'tazilawa, wa ahli al-qadar, da kuma yan qadariya, duk za a zo a fassara waɗannan ko suwaye. Ma labbihim ahwa'uhum, son zuciyarsu ya karkatar da su ila taqlidi ru'asaihim, wajen ainihin koyi da kuma makalewa shugabanninsu, wa man madha min aslafihim, da waɗanda suka gabace su daga cikin waɗanda suka wuce. Fata'awwalul qur'ana ala ara'ihim, sai suka ainihin yi wa alqur'ani ta'awili, suka murɗe fassarori na alqur'ani, ta'awilan lam yunzilillahu bihi sultana, fassara da ta'awili wanda Allah madaukakin sarki bai saukar da dalili akan irin wannan ta'awili ba, wala awdaha bihi burhana, Allah bai bayyana wata hujja da irin wannan ta'awili da suke ba, wala naqaluhu an rasul rabbil alamin, kuma ba su ɗauko wannan fassara daga manzon ubangijin halitta ba, wala an salafil mutaqaddimin, kuma ba su karɓo wannan fassara daga cikin malamai waɗanda suka gabata daga cikin sahabbai da tabi'ai ba. Fa khalafu riwayati sahaba ridwanullahi alaihim an nabiyillahi salawatullahi alaihi wa salamuhu fi ru'yatillahi azza wa jalla bil absar. Waɗannan 'yan bid'a daga cikin 'yan shi'a da 'yan kadariya da mu'tazila da jahamiya Sai suka ainihin saba wa riwayoyin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, riwayoyin da sahabbai suka yi daga annabin Allah fi ru'yatillahi azza wa jalla bil absar, game da cewa za a ga Allah da idanuwa. Yana cikin aqida wadda aka samo daga sahabbai, wadda suka nakalto suka ciro daga annabi sallallahu alaihi wasallama cewa za a ga Allah a ranar alkiyama a cikin aljanna da idanuwan nan. To su waɗancan duk da muka lissafa sai suka karyata waɗannan riwayoyi. Wa qad ja'at fi zalika riwayat min al-jihat al-mukhtalifat, ya ce riwayoyi kuma sun zo daga bangarori masu saɓani da juna, bangarori daban-daban riwayoyi sun zo waɗanda suke tabbatar da haka. Wa tawatarat bihal asar, kuma ainihin asarai bayanai na sahabbai sun zo suna tabbatar da haka. Wa tataba'at bihal akhbar, kuma hadisai sun zo suna ainihin tabbatar da haka birjik dangane da cewa za a ga Allah a ranar alkiyama. Mun fahimci wannan da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya shirye da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Dama muka ce a saurara.